Barka da sallah. To jama'a, yanzu za ku ga yadda aka yanka ragon imamin masallacin Hayatul Islam da ke nan Karu a Abuja.
To kamar yadda kuke gani dai, to gashi nan an kwantar da ragon imamu na Abuja a nan, wato Hayatul Islam a masjid. Kuma insha Allahu za a yanka shi kamar yadda addinin Islama ya tanadar don ƙaddamar da layya, wato wannan layya na hajin bana. Kamar ta bakin Bature ya ce shekarar 2026. Na'am. To ko da yake dai ni mace ce, wannan abun yana min nauyi, amma dai a aikin media ya sa dole zan kalla in ga yadda za a yi. Mu mata, kallon irin wannan ya kai mana wahala. Shi yasa masu cewa "What a man can do, a woman can do it better", gaskiya ba kowane ba. Ba kowanne ba, don ko me za a bani ni dai ba zan iya wannan ba. Na'am. To jama'a, yanzu dai za a yanka wannan rago da kamar yadda kuke gani. Kun dai tuna layya Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda aka ba mu labari a Ƙur'ani.
To, a daidai wannan lokacin dai ni dai gaskiya kau da ido na yi, na saita kyamara na kau da kai saboda ba zan iya kallo ba. No, what a man can do, not all the time a woman can do it. Wannan mutanen Queen Amina TV, to daga baya dai
Kun gani maza da ƙarfin hali.
Amma gaskiya
yanzu dai an yanka rago kamar yadda muke gani. Wai, ya subhana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To haka dai aka yanka ragon imamu na nan masallacin Hayatul Islam da ke Karu a Abuja. Ku kasance da mu a Queen Amina TV, za mu kawo muku a sauran bukukuwan sallah da za a yi yau insha Allahu. Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Amin summa amin. A yi biki, a ci nama, kuma a 'yan ma 'yan uwan juna. A 'yan ma wa'anda ba su da, a 'yan masu su masu samu su lasa. A yi sallah.
Salamu alaikum. A'a, ɗan agaji kenan. A'a, yaya sunanka?
Yunusa.
Musa.
Yunusa.
Yunusa sunanka. Kuma kai ɗan agaji ne? A ina?
A nan Karu.
A nan Karu, masallacin Hayatul Islam ko? Ok, to shekarunka nawa, Yunusa?
Shekaruna 13.
Shekarunka 13. Tun yaushe ka fara wannan aiki na agaji?
Shekara 2 baya.
Shekara 2. To kana jin daɗin aikin? Kana so ko? Saboda aiki ne na Allah ko? To ya kake ji yau sallah?
Ina jin daɗi saboda yau sallah. Kuma yau layya, kowa duk wanda ya yi layya, musamman 'yan uwa, yanka ba mu 'yan uwa.
Yes, 'yan ma 'yan uwa, ya yanka ya ba mutane. To kai za ka yi layya? Ba ka da rago? Eh, to yaushe za ka fara layya?
In Allah ya hore mun na samu.
In Allah ya hore maka, to Yunusa, Allah ya hore mana gaba ɗaya ko? Allah ya taimake mu. Aiki da sauƙi ko? To a tsare gaskiya a aiki kuma a riƙa sa ido sosai saboda yanzu akwai matsalolin tsaro. To idan mutane sun zo an shiga, a riƙa sa ido sosai kuma a yi bincike da kyau, kaji? To Allah ya taimake mu kuma ya sa a yi sallah lafiya. Daga nan Queen Amina TV inda muka yi hira da Yunusa, a matashin ɗan agaji kamar yadda kuke gani. A yi sallah lafiya jama'a.
Wato yanka kumba ba, ba zai yi aski ba, zai jira har zuwa lokacin da ya yi yanka sannan ne zai yi su. To amma duk wani wanda ba yi da tunani, ba yi da tsammanin cewa zai yi yanka, to kaga zai ci gaba da harkokinsa, ba abin da zai sare shi.
Yana da layya?
Bari ka ji. Kana gaggawa ne ko?
Okay.
Wato sai ya zama ya yi yankan ko kuma ya yi askin ko ta yi kitson, sai kuma Allah ya kaddara ya samu ko ta samu ragon layya. To shikenan, sai ya dakatar a lokacin da ya samu. Layyarsa cikakke ne, ba wani abu ba ne ba. Kuma dama mustahabi ne mutum ya riƙe kai, ba wai wajibi ba ne in baka yi wannan ba baka da layya ba, haka ake nufi.
Daga cikin wannan adab ɗin ne da ake bi ga wanda yake da niyyar yin layya, to sai ya riƙe kanshi ga aski da yankan kumba da sauransu. Abin da nake so in ce maka shine layyarsa na nan lafiya lau, ba abin da ya shafi layyarsa. Na'am, sai ta gaba.
Masu kallon mu, kamar kuka gani, tambaya ta ƙarshe da za wa ya Imam namu na Chief Mosque Hayatul Islam. Ya Imam, tambaya na ƙarshe shine wani ne ya zo, shi yana da niyyar layya, ko ba haka ba?
Eh.
Ya siyo ragon shi. To an idar da sallah sai aka ce, kamar inda ku malamai kuka ce, kuka ce wai dole sai imam na masallaci ya yi yanka kafin wani ya je ya yi yanka.
Eh,
Shi kuma sai ya ce a ya siyo ragon shi da kuɗin shi, a ce mai wani kuma sai wani imam, shi ba ruwan shi da wani imam, kawai yana idar da sallah imam bai yanka ba, kawai ya je yankan shi.
To, ka san musulunci biyayya ne ya gina shi. Kamar yadda kai bayani, eh, haka tabbas duk wanda ya yanka kafin limaminsa sai dai ya nemi wani rago. In ya ce a shi da kuɗinsa, dama wa zai saya mishi? Ɗaya da kuɗinsa zai saya. Kuɗin ma ana nema na halal ne zai saya, tunda ibada ibada zai yi. Sannan kuma dole zai jira liman sai ya yanka kafin ya yanka. Tunda ai da ya zo masallacin ya ce ai ni da kaina na taho da gangan jikina, sai liman ya yi ruku'u kafin na yi ruku'u, sai liman ya yi fatiha kafin na yi ce amin. Ai kawai ni zan yi kayana, bai faɗi wannan ba. To kaga yana daga cikin tsarin ibadan ne yadda abin yake, sai ka jira liman ya yanka. Idan ka yi ganganci ka ce kuɗinka ne, ka yi gadara ka je ka yanka, to ka samu naman balango da tsire. Amma layya ka babu.
Na'am. To ya Imam, ka ba mu shawara da iyayenmu da mu yara da muke tashiwa manyan gobe da kuma al'umman musulmai na kaf duniya. Yau ita ce ranar farin ciki. Ya Imam, akwai mutanen da suke zuwa wai ziyarar kabari a ranar farin ciki. Kuma na ji kamar inda kuke faɗakar da mu, wai an ce wai babu kyau ranar farin ciki kuma ka je ka yi ziyarar kabari, ka zo ka tuna da wanda ya rasu ko wani abu. Ya Imam, ka ɗan ba mu shawara a kan shi.
To, abun yana ka ɗibo da yawa kuma ka zo ka suge. To, ɗiba da ka ɗiba, dukkan al'umma musulmi, yau ranar biki ne, yau ranar murna. Saboda haka mu nuna murnar mu, mu nuna jin daɗin mu. Wannan shine sallan musulmi, ma'ana idin musulmi. To, dangane da ziyaran kabari, kowane lokaci mutum zai iya yin wa kabari ziyara. Ba mamaki a wannan lokacin da za su iya haɗuwa su je su ga ga fa makwancin baba, ga makwancin mama, ga makwancin matar mutum, ga makwancin mijinta da makamantansu. Wannan ba shi ne abin da ake hana ba. Ma'ana a iya zuwa makabarta a ranar idi, za a je a kai wa mamata ziyara, a yi mishi addu'a, a fito. Abin da ba yi da kyau, ko da idi ko ba idi, bayan ka je gurin kabarin ka yi mishi addu'a, sannan kuma ka ɗibo bukatunka ka ce ya ansa maka, ko kuma kana tunanin cewa in ka yi addu'a ka roki Allah a gurin wannan kabarin, Allah zai ansa fiye da wani gurin, to nan ne musulunci yake hanawa. Ina fata ana fahimta ansar tambayanka. Babu laifi su je su yi ziyara, amma fa su yi hankali kar su bauta wa wanda yake kwance a cikin kabarin, su yi hankali kar su roki wani abu a gurin wannan mamacin da yake kwance a cikin kabarin, neman albarka, neman sa'a, neman tsari da sauransu, babu shi a hannunsu. Shi da yake kwance shi ne yake da buƙatar mu mu yi masa addu'a. Ana yin addu'a, shikenan, sai a dawo gida. Ai yana da kyau a dinga tunawa, wannan dalili zai nuna cewa lalle akwai soyayya tsakaninsu, kuma za a ci gaba da addu'a. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Imam, to bari mu ɗan je baya kaɗan, kamar duba da waɗanda ba su da kuɗin da za su sayi rago. Gashi yanzu ragunan ma sun hau sosai.
Haka.
To idan sun samu kaza, za su iya layya da kaza?
Ba a iya layya da kaza. Dabbobi da ake yin layya da su, daga taure sai akuya.
Na'am. Na'am.
Daga rago sai tinkiya.
Na'am.
Daga saniya sai sa. Daga rakumi sai rakuma. Waɗannan thamaniyata azwaj, waɗannan jinsi guda takwas, da su ne ake yin layya. Ba a yin layya da kaza da ko zabuwa da agwagwa da abin nan. Duk waɗannan ba a yi. Sai dai mutum zai yi ne saboda ya kori, an gane, yawu, miyau ko? To zai iya yin wannan. Amma da sunan ibada, da sunan layya, ba a yin.
Akwai cewa da ake yi wai idan mutum ya yi layya zai kasa nama gida uku, ya ci ɗaya, ya yi kyauta da biyu. Malam, ya abun yake?
A ba haka suke cewa ba. In mutum ya yi layya, an so ya kasa kashi uku.
Na'am.
Kashi ɗaya a yi amfani da shi a gida.
Na'am.
Kashi ɗaya ya ba wa wato abokan hulɗarsa, misali Ko kuma a ce sirikai da makwabta da wanda baka isa ka ce musu ga sadaka ba.
Na'am.
Amma da sunan kyauta za ka bayar. Ɗaya kashin kuma ka ɗauka ka ba da sadaka fi sabilillah. Kun gane bambancin sadaka da kyauta ko?
Na'am.
Kyauta za a baiwa ga wanda ake neman yardarsa ko haɗin kaisa, makamantan irin wannan ake baiwa. Amma sadaka ana baiwa mabukaci ne, wanda yake da buƙata za ka baiwa. Amma wanda ya yanka raguna guda huɗu kuma ka ɗauki cinya ɗaya ka kai masa, kaga wannan ba da buƙata, amma kana kaiwa ne saboda kulla zumunci.
Na'am.
Da fata ana fahimta.
Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Amma in ka yi yanka fi sabilillahi, don Allah ka yi yanka, an gama, naman kana da dama yadda kake so ka yi.
Na'am.
In ka ga dama ka baiwa ko abin, wato ka baiwa mutane ko ɗaya, ba za ka tafi da shi gida ba. Ma'ana ka ce na ba da sadakan, ka yi tafiyarka. In kuma ka so, tunda kai ne sarkin rowa, sai ka ɗauki komai ka shiga gida ka cinye kayanka, layarka ta yi. In ka ga dama ka ba da kyauta gaba ɗaya gurgum, laya ta yi, ba daga nan take ba. Amma an so a yi wannan kashi na ukun nan da ko kuma kashi uku da aka lissafa, mutane su yi amfani da shi saboda samun wato yadda ya kamata a samu.
Na'am, Imam, muna godiya sosai. Allah ya sa a yi sallah lafiya. Imamu kenan na masallacin Hayatul Islam a nan Karu, kamar yadda kuke gani. Kuma mun samu hira da shi inda ya bayani akan layya, wato yadda ake yi da naman layya. Nan harabar makarantar ne kamar yadda kuke gani. To jama'a, a ci daɗi lafiya, a yi layya lafiya, a yi zumunci, a gaida kowa da kowa, kuma a ribanci alherin da ke cikin wannan rana. Waɗanda ke ƙasa mai tsarki, ku gaya musu su yi mana addu'o'i, su taya mu da addu'o'i. Najeriya ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. Abubuwan da ke damun mu, Allah ya yaye mana su, Allah ya dawo mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, ga 'yan agaji can ana ba su wani umurni a wannan ranar. Hakika waɗannan mutane suna aiki tuƙuru sosai wurin sa ido, wurin kare jama'a da sauransu idan an zo masallaci wurin sallah. To jama'a, ku kasance lafiya kuma ku ci gaba da kasancewa tare da Queen Amina TV. Daga nan muna muku barka da sallah.